Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Takaicin maganganun da Minal ta faɗa ne ya hana Jamal cewa komai, ya shige ɗakinsa. Wanka ya faɗa don ya gama cika cikinsa a ɓangaren Nur. Yayi sa'a ta yi tuwon semo da miyar yakuwa. Sai da ya take cikinsa ta sannan ya fita zuwa masallaci. Duk da babu wata doguwar magana da ta haɗa su. Tana sabgar gaban ta, shi ma yana ta cin abinsa. Bai bi ta kan fushin da ya gani akan fuskar ta ba. Minal kuma tana ganin ya shige ɗakinsa ta yi hanzarin shiga nata ɗakin ta rufe, tana sake danna wa innar mu kira. Tana ɗauka bakinta yana rawa ta ce, "Innar mu, kada ki aiko saƙon cikin daren nan, ki bari sai gobe da safe sai ki aiko Mariya, kuma ki ja mata kunne dan Allah ta ɓoye a jikinta, kada ta bari kowa ya gani, asirin mu ya toni mu shiga uku, dan ko yanzu ma sai da ya saka ni a gaba da zancen layar da ya gani, yana son tayar min da hankali a kanta. Babu damuwa, na fasa zuwa yau ɗin, dama dan bana so malam ya san na fito ne. Shikenan, zan aiko ta goben, amma kada ki biye masa, ki bar shi, komai zai faɗa iya yau ne, daga gobe sai yanda kika ga damar juya shi." Suka yi sallama cike da jin daɗin babban aikin da aka narko masa wanda ya fi na farko zafi. Minal wa kwanan farin ciki ta yi saboda tunanin nesa ta zo mata kusa, gida ya kusa zama ƙarƙashin ikonta bayan burin da ta ci na korar Asiya ta kawo ƙanwarta su zauna tare, ita ma ta dangwala arziki. Da safe har ƙarfe 9 Jamal bai fita aiki ba, amma da wani tunani ya zo ransa sai ya shirya a gurguje ya fice da matarsa. Cike da jin daɗi Minal ta kira innar mu tana faɗa mata Mariya ta zo baya nan. Dama ta kagu ya fita gudun ta zo yana nan tsautsayi ya sa ya gano me ta zo yi. Asiya kuma a ɓangaren Nur ta kwana saboda tsoron ta dawo ta ritsa ta. Kwanan da ya sa ta fara tsegunta wa Nur dukkan wani makircin da ta fahimci Minal tana yi mata, har da hirarta da innar mu da layar da suka ƙone ita da mai gadi duk ta sanar da ita, amma ta roƙe ta dan Allah ta yi shiru sai asirinta ya tonu sannan komai zai je kunnen mutane. Kasancewar Nur ba ta barci mai yawa da dare, ita ma Asiya sai ta taya ta suka yi nafila da addu'o'in tsari da na biyan bukatocinsu har da na tonuwar asirin Minal. Sai da ƙarfe 6 na safe suka koma bacci bayan an yi sallar asubahi. Asiya ce ta fara farkawa saboda sabon tashin wuri ta yi aiki. Nan take ta fara gyara ɓangaren Nur lungu da sako, tana ƙara kwalkwale ko ina duk da bai da komai na gyara, amma a hakan sai ta sauya mata tsarin falo. A lokacin Nur bata ma tashi ba, sai daga baya motsinta ya tayar da ita cike da mamakin ganin lokaci ta faɗa kicin. Cikin ladabi Asiyar ta sake yi mata ina kwana, sannan ta shiga taya ta aikin. Nan take suka haɗa breakfast, sai da suka ci suka koshi sannan Nur ta ce da Asiya ta je ta yi wanka a wani ɗakin baƙi da ke sashen nata. Bayan ta fito daga wankan ne ta bata ɗaya daga cikin kayanta ta saka, cike da tsantsar farin ciki ta dinga juyi a gaban madubi tana kallon kanta tamkar wata sabuwar Asiya, murna fal a cikin zuciyarta. Godiya ta dinga zuba mata kamar za ta ari baki har da hawaye. Nur tana ta yi mata dariya. Asiya ta ce, "Anti, wallahi kina da kirki sosai," ta faɗa tana goge hawayen idanta da gefen hannunta. Murmushi kawai Nur ta yi mata kafin ta ce, "Idan na bincika zan nemo miki wasu insha Allahu, kin ji?" Har ƙasa Asiya ta kai tana sake gode mata, baki har kunne ta dinga zuba mata kalolin addu'o'i tsabar jin daɗi. Ganin tunda take a gidan ko kamfai Minal bata taɓa bata ba, amma ganar cikin kwana ɗaya har ta fara faranta mata rai. Gashi komai cikin mutunci, babu kyara babu hantara, ballantana zagi da cin zarafi kamar yadda Minal take yi mata. Jamal kam bai bar cikin unguwar ba, motarsa kawai ya ajiye a bakin masallacin da ke kusa da gidan. Sannan ya dinga shawagi a cikin unguwar tasu da ƙafa kafin ya samu wani wuri ya zauna. Idansa akan gidan yana danna wayarsa, yana fakon baƙuwar fuskar da zai je gidansa. Ya jima a wurin yana zaune har ya fara shawarar ya koma gidan a sace ba tare da kowa ya san dawowarsa ba. Kwatsam sai ga a daidaita sahu ya shigo cikin layin, idansa a kanta har ta tsaya a bakin ƙofar gidan. Cike da matuƙar mamaki ya dinga bin Mariya da kallo, ganin ta fito daga adaidaita sahun tana ƙoƙarin kunshe jakar da ke hannunta a cikin hammata, ta koma gyara zaman hijabinta tamkar babu komai a jikinta. Sai da ya bari ta biya a daidaita sahun ya wuce, sannan ya taso daga inda yake zaune yana kwala mata kira ya ce, "Ke." Cike da matsanancin tsoro ta waiga, kirjinta ya hau bugawa ganin shine ya nufo ta. Tun kafin ya ƙarasa bakin ƙofar gidan ta isa gabansa cikin ladabi ta durƙusa tana gaishe shi. Ya amsa mata babu yabo babu fallasa kafin ya gyara tsayuwarsa, hannuwansa zube cikin aljihunsa ya kafe ta da idanu ya ce, "Ya ma sunanki?" Sai da ta faɗaɗa fuskar ta da murmushi sannan ta ce, "Mariya." "Yauwa, haka ne, haka ne kan Mariya ko? To ya jikin baban?" "Da sauƙi, amma dai har yanzu bai fara fita kasuwa ba." Ta bashi amsa cike da kulawa bayan ta ɗan ɓata rai alamun damuwa da ciwon na baban nasu. "Allah sarki, to Ubangiji ya bashi lafiya, kin ji? Mu je daga ciki," ya faɗa yana soso kansa da makullin motar da ke hannunsa kafin ya sake nuna mata hanyar gidan da shi. Bayan yayi magana bata kawo komai a ranta ba, tana gaba tinkis tinkis tare da ƙara danne ledar da ke jikinta gudun ta faɗo. Tana gaba yana bayanta har cikin.
Gidan kafin ya zauna saman bencin mai gadi. Ya bi bayanta da kallo, ganin tana sauri za ta shige ciki. Mariya, ya ɗaga murya ya kira ta kafin ya sake cewa, "Zo ki ji." Ta dawo zuciyarta cike da fargaba, duk da bata yi tsammanin ya ga ledar da take faman ɓoyewa ba. Tsayawa ta yi gabansa tana raba idanu, ganin ya kafe ta da ido tsawon sakwanni kafin ya ce, "Mu ga ledar da kika zo da ita." Nan take ta zaro ido tana cewa, "Leda kuma? Ina ledar take?" Ta yi maganar tana duba saman jikinta da gefenta tamkar bata gane abin da yake faɗa ba. Tsami ya miƙe yana yar dariya, ganin tana son raina masa wayo, ya isa inda take tsaye ya ce, "Ciro ledar magani." Baya ta fara ja ido tsakarka ta yi maganar bakinta yana rawa ta ce, "Babu wata leda da nake da ita. Anta Amina, ki fito." Ta yi maganar cikin ɗaga murya alamun ta ruɗe kuma tana neman agajin Aminar tun kafin asirin su ya tono. Mai gadi dai ya baje idanuwansa da hanci duka yana kallon ikon Allah, ransa fari kal tsabar jin daɗin ganin badakalar, musamman da Jamal ya isa inda take tana ƙoƙarin zurawa da gudu ya damƙo ta tare da yaye mata hijabi yana cewa, "Ledar fa kawai nace ki bayar, kin tsaya ɓata wa mutane lokaci." Yayi maganar bayan ya fusge ledar yana zazzage dukkan abin da ke ciki a ƙasa. Zancen nasa ne ya tsaya a sanadin manyan abubuwan da idanuwansa suka yi tozali da su. "Menene wannan?" ya tambaya bakinsa yana rawa, ganin manyan layuka guda biyu da ƙanana guda uku. Sai wani mutum mutumi da aka saka a cikin kwalbar Coca-Cola aka rufe bayan an ɗaure shi tsantsan da zare, sannan da wani ƙullun garin magani a cikin farin leda guda biyu. "Anti, Anti Amina, ki fito don Allah," ta yi maganar cikin matsanancin tsoro, tana bubbuga ƙafa a ƙasa bayan ta rikunkume fuskarta da hannu. Jikinta sai rawa yake yi tamkar mai jin sanyi, sai dai babu Minal, babu alamunta, saboda ko da Mariya ta shigo gidan tare da Jamal tana makale ta tagar sama tana leƙe, dan tun tana cikin adaidaitar sun yi waya ta sanar da ita saura kaɗan ta ƙarasu, saboda ta dame ta da kira akan ta yi sauri ta zo tun kafin Jamal ya dawo, dan bata ga ya fita da jakar aikinsa ba. Alamu ya nuna duk inda ya je ba zai jima ba zai dawo. Sai dai ganin ta tare da Jamal ɗin ya sa ta sha jinin jikinta a jikin tagar, ƙirjinta bai fara bugawa ba sai da ta hango ya kira ta, sannan hankalinta ya tashi ta hautsuma, musamman da ta ga ya yaye mata hijabi ya fusge ledar ya zazzage abin da ke ciki. Babu shiri ta ɗora hannuwanta a ka tana sambatun faɗin Allah ya taimake ta. Duk kiran da Mariyar ta yi mata tana jin ta, amma ta kasa motsawa daga inda ta silale jikin tagar ta yi ƙasa dafa da kai tana salati. A ɓangaren Nur kuwa Asiya ce ta fara fitowa tunda ta ji Mariya ta fara kiran sunan Anta Amina. Cikin sauri ta koma tana faɗa wa Nur ta fito, asirin Minal ya tono, Jamal ya kama 'yar aiki. Jikinta ya haurawa a lokacin da ta yi ido biyu da Mariya a tsakiyar gidan tana rawar diskon tashin hankali. Nan take tausayinta ya ratsa zuciyarta, ta isa wurin daidai lokacin da Jamal ya kai mata muguwar duka a ka. Ta yi hanzarin dukawa tana roƙon ya yi haƙuri, amma hakan bai hana shi saka ƙafa ya kai mata wani bahagon harbi ba. Babu shiri ta baje a ƙasa tana ihu. Nur ta yi hanzarin shiga gabansa tana cewa da kuka ta ce, "Ka yi wa Allah da darajar iyaye kada ka sake taɓa ta. Ke baki ga abin da ta kawo mana gida ba ne da zaki ce a ƙyale ta? Wallahi darajar tsohon gidansu ta ci, da sai na haɗa su da 'yan sanda sun tafi da su sun lallasa su. Wannan ai rashin imani ne. Menene amfanin zama da mushrikai? Ki duba fa har da wani abu a cikin kwalba." Ya ƙare magana yana nuna mata kwalbar, ita ma idanta ta kafe a kai tsawon ɗan lokaci kafin ta samu kuzarin cewa, "Ka yi haƙuri don Allah da zumuncin da ya haɗa, ka bar su da halinsu. Tunda Ubangiji yana son mu ne shi yasa aka gano, bai bari aka yi amfani da su aka cutar da mu ba. Ba fa zan yi haƙuri ba, dole ne na ɗauki mataki ko da ban haɗa da hukuma ba, amma babu yanda za a yi na bar wannan cin amanar ta tafi a banza. Ke Minal, kina ina?" Ya kwana mata kira cikin ƙaraji. Babu shiri ta toshe kunnuwanta tare da miƙewa tsaye ta datse ƙofar ɗakinta cikin tsananin firgici da tashin hankali. Jikinta yana rawa ta jawo waya ta dinga kiran innarmu, amma har ta yi mata kira biyu bata ɗaga ba. Sai a na uku ne sannan ta ɗauka tana tambayar Mariya ta iso. Sai dai kukan da ta ji Minal tana yi ne tare da sauke numfashi a sama yasa ta ce, "Lafiyar ki kuwa? Menene kuma ya faru?" "Innarmu, Jamal ya karɓe kayan a hannun Mariya, gashi can yana dukanta a harabar gida." Kit ta datse kiran saboda mahaukacin dukan da Jamal ya dinga yi wa ƙofar ɗakinta, yana faman kwala mata kiran ta fito, ko kuma idan ya nemo makulli ya buɗe za ta yaba wa aya zaƙinta. Jikinta yana karkarwa ta fara roƙon ya yi haƙuri, a cewar ta su ne suka ƙulla komai, ita ba ta da masaniya. Ya ce, "Za ki buɗe ƙofar nan ko sai na ɓallata?" Ya faɗa haƙufale cikin hargowa yana ƙara kai wa ƙofar harbi da ƙafarsa. "Wayyo Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san komai a kai ba." Ya ce, "Ki buɗe na ce." Ya faɗi maganar a harziƙe. Jikinta yana rawa ta miƙe ta fara jan ƙafafuwanta cikin matsanancin tsoro ta isa bakin ƙofar ta buɗe. Cikin sauri ta zube a ƙasa, kanta a sama, hannuwanta a haɗe, alamun roƙo ta fara cewa, "Na tuba, dan Allah ka yafe min, dan Allah ba zan sake ba." Ƙugu ya riƙe yana kallonta cikin wata kalmar murya ya ce, "Miƙe malama." Ta zabura jikinta yana kyarma tare da haɗiyar yawo ta sake cewa, "Ka rufa min asiri dan girman Allah." "Na rufa miki asiri ni kuma ki tona min ko? To ba a gidana ba. Maza maza fito da kayan ki je gidanku.
Ba na zama da masu hali irin naki. Kafarsa da ta yi hanzarin riƙewa bayan ta kai ƙasa babu shiri cikin magiya ta dinga faɗin, na san ban kyauta ba, amma dan Allah ka yafe min, zan gyara. Sake ni, ya faɗa cikin tsawa kafin ya ja ta ƙi tana ci gaba da magiya da roƙon ya yafe mata har suka sauka ƙasa zuwa inda kayan ƙulumbotan suke a zube. Sannan ya wargar da ita yana faɗin, yi min bayanin waɗannan kayan, amfanin me za su yi miki idan har aka baki? Kanta a ƙasa cike da kunya da mozanta ta dinga goge hawaye tare da zuƙar majinar kuka ba tare ta iya farta ko kalma ɗaya ba. A fusace ya cire hannu ya wanka mata mari wanda ya sanya ta ta zabura kafin ta koma ja da baya tana faɗin, ni fa ban san komai akan kayan nan ba. Oke, baki sani ba ko? Ke zo nan. Ya ƙare maganar yana kallon Mariya da ke rakuɓe a gefen su ta sha jinin jikinta. A zabure ta miƙe cikin sanyin gwiwa ta isa inda yake ta durƙusa ta haɗe hannaye. Wa ya aiko ki da waɗannan kayan kuma gurin wa kika zo? Innar mu ce ta aiko ni ta ce na kawo yaya Amina. Oke, yaya Amina ko? Ta ɗaga kanta cikin sauri ya ce, to faɗa mana ya za a yi amfani da su, menene amfanin kowanne? Mariya ta ja jikinta gaban kayan tana goge hawaye ta fara ɗauko layoyin tana bayanin yadda za a yi da su kamar yadda innar mu ta sanar mata. Bayan ya ɗauko wayarsa ya fara naɗar bidiyo inda kai tsaye ta bayyana masa komai tiryan tiryan tana cewa layoyin manya a ƙasa za a binne su. Innar mu ta ce idan ta yi amfani da su Antunur za ta ji gidan ya gundure ta ta koma gidansu. Waɗannan ƙananun kuma ɗaya a cikin katifar ta za a saka saboda idan ka hau gadon ka ji ka tsane ta ba za ka iya komai da ita ba. Ɗayar kuma za a saka a cikin katifar ka saboda koyaushe ka dinga jin Anta Amina kamar sabuwar halitta a duk lokacin da ka kasance da ita. Wannan kuma ta nuna kwalbar da aka saka mutum mutumi a ciki tana cewa kai ne aka saka a cikin kwalbar. Idan ta ajiye ta a cikin ɗakin ta ba tare da kwalbar ta fashe ba to sai abin da ta ce kai sannan za ka yi. Ko wanka idan bata ce ka je ka yi ba to ba za ka yi ba, za ka yi ta zama da dauɗa ne sai zuwa lokacin da ta baka umarni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cap deja. Lallai waɗannan bayan Allah kun kai manyan azzalumai marasa tsoron Allah. Wato ko wanka sai idan an ce na yi sannan zan yi? Iye. Jamal ya ƙare maganar cike da matuƙar mamaki. Yallaɓai, wallahi akwai wata laya ma da muka cire a bayan gidan nan, mai gadi ya ƙone ta, ko ba haka ba ne baba? Asiya ta yi hanzarin faɗar maganar tana kallon baba mai gadi da ke tsaye rungume da hannunsa ta baya yana kallon su, ko motsi ya kasa yi illa kansa kawai da ya ɗaga alamun tabbatarwa kafin ya ce ƙwarai kuwa an yi haka. Minal ta bi su da kallo daga shi har Asiya kafin ta miƙe cikin mozanta tana faɗin, don kun cire kuma sai aka ce ita ma ni ce na saka ta, to Allah ya saka min, wallahi babu wanda zan taɓa yafewa a cikin ku. Mugun kallon da Jamal ya warga mata ya sa ta yi hanzarin barin wajen tana nufar hanyar cikin gidan da niyyar ta koma ciki. Cikin matsanancin fushi Jamal ya ce, na sake ki saki ɗaya, ku bar min gidana daga ke har munafukar kanwar taki. Jack Minal ta tsaya cikin matsanancin tashin hankali tare da juyowa tana kallon sa ido cikin ido. Ta yi magana cikin muryar kukan da ke barazanar fallasa bakin cikin da sakin ya haifar mata nan take. Yanzu ni ka saka? Ka manta ina ɗauke da ciki har na wata 3? Ya ce idan kika ƙara minti 10 a cikin gidana sai na ƙarasa sauran igiya ɗayan da ta rage a tsakanina da ke. Ku kwashi ko matsan shirkar ku ku ƙara gaba. Idan kin haife cikin zan aiko na karɓa abin da aka samu. Tsuru-tsuru Minal ta yi bayan ta gama ƙurawa Nur kallo da Asiya. Ta yi kwafa ta juya. Gudu-gudu sauri-sauri ta haye sama idanunta na rufewa saboda ko ganin gabanta ba ta yi daidai. Hijabi kawai ta saka sannan ta loda dukkan abin da take buƙata a jaka ta fito. Kai tsaye inda Mariya take ta nufa. Ta ja hannunta da ke riƙe da ledar kayan kulumbotansu da Jamal ya saka aka kwashe kafin ta fito. Hijabin ta ma da ya wurgar nuni ya yi mata da hannu da ta ɗauka. A cikin fusata suka nufi hanyar fita. Minal tana borin kunyar faɗin an bar muku gidan ku cinye shi ku sha ruwa. Yayin da Jamal ya raka ta da cewa ta sauka lafiya. Allah ya ƙara tsare su da sharrin su dan alamu ya nuna ko kisa suna iya yi idan suka samu irin damar. Ajiyar zuciya ya sauke bayan fitar su kafin ya fice shi ma yana cewa da mai gadi ya kulle masa gidansa kuma kada ya bar kowa ya shiga har sai ya dawo. Cike da tsoron Minal ta sake kulla musu wata gadar zaren wanda zai taɓa lafiyar Nur da su mai gadon. Dan sosai ya tsorata da abin da ya ji saboda bai taɓa tsammanin Minal ko innarmu da ke dattijuwa za su iya aikata halin ba. Ganin yadda baba yake malami ko mai dattaku da sanin ya kamata a cikin al'amuransa sai ya tsinci kansa da jin girman su ya zube a wurinsa dukansu. Duk da ƙarancin da ya yi masa a yayin auren Nur da bayan an aura masa Minal. Ita kuwa Minal tsabar takaici ya yi mata yawa kasa cewa komai ta yi har Mariya ta tare musu abin hawa suka shiga. Zuciyarta cike da kunci suka shiga cikin gidan daidai lokacin da baba ya fito zai tafi masallaci sallar azhar. Ganin su tare Mariya tana fito da jakar Minal a cikin adaidaita sahu ya ja ya tsaya idansa a kansu.
Sai da mai adaidaita sahun ya bar wurin sannan ya samu kuzarin magana a lokacin da suke ƙoƙarin shigewa cikin gidan ba tare da sun yi masa magana ba, saboda tsoro da rashin sanin abin da za su faɗa masa. Ina za ku je da jaka haka? Minal ta yi shiru tana matsar kwalla, yayin da Mariya ta yi ƙarfin halin cewa mijin yaya ne ya ce ta je gida, shine muka taho. Ta je gida kamar yaya? Ni ma ban sani ba, ya dai ce ta zo gida. To ke gidan kika je? A'a, a bakin layi na ganta shine na shigo muka ƙaraso. Sai da ya ɗan jima yana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce ku je kawai, ai zan kira mijin nata na ji dalili. Daga haka ya bar wajen zuciyarsa cike da tunanin ko dai wata hayaniya suka tayar masa a gida, ya ce wa Minal ɗin ta bar gidan don ya samarwa da kansa maslaha, saboda jikinsa ya bashi koma menene to daga gare su ne ba daga Nur ko mijinta ba, saboda dukkaninsu ya san halinsu, musamman ma Minal da kuma Nur ɗin, sannan kuma ya san abin da kowa zai iya aikatawa. Innar mu kam zagayawar ta uku kafin baba ya dawo daga masallaci, saboda tun shigowar su Minal ta tare su cikin zare ido tana tambayar abin da ya faru, ta gansu kuma har da jaka. Kai tsaye Mariya ta yi mata bayanin dukkan abin da ya faru, nan take gumi ya dinga karyo mata a jiki, cikinta ya murɗa. A guje ta fusgi buta ta faɗa ban ɗaki ta dinga ziraro gudawa tana zara ido tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Haka ta fito daga ban ɗakin tana tafa hannu da dukan cinya tana faɗin shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ta sake jan buta da gudu ta koma ban ɗaki. Bayan ta juye zawon tana ƙoƙarin fitowa, wani ya sake yunƙurowa ta koma kan masan tana salati. Mintuna a tsakani ta fito tana faɗin wayyo ni Allah, ni kam ina zan saka kaina in ji sanyi ni Binta. Yanzu shi dan rashin haƙuri daga wannan abin sai ya ƙara sakoki, saki na biyu fa kenan, ko shekara ɗaya ba a rufa ba. Menene abin mamaki bayan ke naki auren gaba ɗaya ya ƙare? Ji ta yi ƙirjinta ya buga sosai har sai da ta dafe ƙirjin nata ta rusuna tsabar firgici da mugun tashin hankalin da ya ziyarce ta. Ka san me kake faɗa kuwa malam? Yace kin taɓa jin labarin ina shaye-shaye ne? A hayyace na nake, ko gora kin san bana ci. Saboda haka idan kin manta alƙawarin da na yi miki a baya, yanzu ki tuna. Na saki igiyoyin auren ki duka da ke kaina, kuma daga ke har ita sai kun bar min gidana, saboda babu ta yanda za a yi na sayar da akuya ta dawo tana ce min danga. Yaran ma duka idan kina so na bar miki, ki tafi da su ki ƙara lalata su kamar yadda kike ɗora su a hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam ni ka saka a irin waɗannan shekarun nawa? To ina kake so na je bayan ka san gidan gadon mu banda ko kafa ɗaya a ciki? Ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka tare da face majina tana kuma sharar fuskarta da gefen zaninta. Baban Amina kam kodar bai ji na tausayinta ba, illa ma da ya ƙara da cewa sai ki san yadda zaki yi, ni ba a gidana ba, ko ki fita ko kuma na sa Hisba su fitar min da ke. Yana gama faɗar haka ya shige ɗaki ba tare da ya bi ta kan sauran yaran su da ke tsaye suna ta kuka ba. Dan Mariya hannu ta ɗora aka tana cewa wayyo Allah, mun shiga uku mun lalace. Amina da ke makale cikin ɗaki ita ma wani sabon kukan ta fashe da shi cikin ƙunar rai tare da yin Allah wadai da Nur, Asiya da mai gadi a cikin zuciyarta, saboda gaba ɗaya laifinsu take gani. Idanuwanta sun rufe, ta mamanta dukkan abin da ya faru su ne suka jawo kansu. Nan take tunanin nemo Gwaggo Salame ya faɗo a ranta, saboda tunanin ita kaɗai ce za ta iya rarrashin baba ya fasa yi musu tozarcin da yake da niyyar yi bayan bala'in da ya same su da rana tsaka. Don duk abin da ya faɗa akan kunnenta kuma ta san baya magana biyu, idan ya ce zai yi abu, abin da ke hana shi yin abin sai dai ikon Allah. Kira ɗaya a na biyu Gwaggo Salame ta ɗauka, tun kafin su gaisa ta fashe mata da kuka tana yi mata bayanin dukkan abin da ya faru babu rufa-rufa. Gwaggo ta yi tsam da ranta don ta kasa cewa komai saboda takaici ga irin rashin hankalin da suka tafka. Kashe wayar, gani nan zuwa. Abin da ta faɗa kenan kafin Minal ta datse kiran tana ajiyar zuciyar kukan da ta sha. Mintuna tsakani Gwaggo Salame ta daro gidan cike da jin daɗin ganin ta. Innar mu ta nufe ta da kuka tana faɗin gara da Allah ya kawo ki Salame, yau malam ya tona mana asiri. Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Gwaggo Salame ta yi ƙarfin halin cewa tsakani da Allah kun fi shi laifi Binta, dan ke ma kin sani ba yau aka fara rikici ba, amma duk yana haƙuri yana shanyewa. Gashi yanzu kin kai shi bango yayi abin da zai damu kowa. Bari na je na gan shi na ji yanda za a yi, amma gaskiya dukkan abin da ya faru ku ne kuka jawo kanku. Shi kuma ai tsautsayi baya wuce ranarsa Salame, tunda Allah ya kaddara dole sai an yi, kuma abin da ya faru sai ya faru. Gwaggo tana ƙoƙarin barin wajen ta ce wannan sayayyar kaddara ce, ku ne kuka nemo ta da kanku. Ta yi maganar cikin bacin rai saboda dama a cike take da halayen innarmu kuma sun saba hawa sama su faɗo. Ita kuma Gwaggo ba ta rufe a komai sai ta tsage gaskiyarta ko da za ta yi laifi. Shi yasa ba sa jituwa, dan daga baya ma gaba ɗaya ta daina shiga sabgarta, ko ta zo gidan abin da ya kawo ta kawai take yi ta koma. Wani lokacin ma ko minti 10 ba ta yi a gidan, gudun sa hautsi ne, idan ta ga abin magana dole sai ta magantu. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.